Abinci a ƙasar nan. Na biyu, babu ruwan sha a ƙasar nan. Abinci kan ma yanzu ake magana shi, tabbataccen abu ne, babu shi, babu shi, babu shi. Abin mamaki, ana cewa gwamnati ta ɗauki mataki, wai gwamnati tana raba wa mutane tirela 20-20 a kowace jiha. Wallahi wannan yake ƙara nuna maka shugabanninmu ba su shirya wa warwarewar matsalar ƙasar nan ba. Wallahi wannan shi ne gaskiyar magana. Na rantse da Allah, yanzu idan ka ɗauki irin Kano ka je ka ajiye musu tirela 20 na a Kundila ma, wallahi wani ba zai ji labari ba. Anguwar Kundila, balantana ka tafi Jakara, balantana ka tafi Ƙofar Mata, balantana ka tafi Bacirawa, tafi Dawanau, tafi Sabon Gari, tafi kaza, tafi kaza. Wannan ba shi da bambanci da rainin hankali, na rantse da Allah. Sannan a ɗauki wannan shinkafar a danƙa wa gwamnoni, tare da cewa ƙa'ida ce ta gwamnati, haka dokar take, haka ƙa'ida ta nuna. Amma ina mai tabbatar muku, a cikin gwamnonin nan, wallahi tallahi, a yanzu haka akwai wanda yana da shinkafar palliative da aka bashi, na rantse da Allah bai raba wa mutane ba, har yanzu tana nan a jibge. Haka ne ko ba haka ba? Akwai wanda suna da shinkafar yanzu a jibge, su fitar su raba wa bayan Allah, ana cikin bala'i, sun ƙi, sun ajiye ta sai ranar kamfen ko sai lokacin kamfen. A daidai lokacin za su fito da ita, kana damƙarta, kana marmashe ta, tana bajewa, tana zama gari a hannunka tun kafin ta je gurin mai inji. Su ne za a ɗauki wannan shinkafar a danka musu, ka yi tsammanin za su zo su yi wa al'umma adalci? Kuma mafi yawancin abin da ake ɗauka abrabawa gwamnonin nan fa, ina so ku san dokar da take ƙarƙashin wannan fa, 'yan jam'iyya ake rabawa waɗannan kayayyakin mafi yawanci. Sai 'yan ƙalilan ne suke tausayawa, ko kana jam'iyyarsu ko baka jam'iyyarsu, matuƙar talaka ne kai kana cikin buƙata, su ɗauka su baka. Amma wallahi tallahi, a cikin kaso 100 na abin da ake ɗauka a ba su, kaso 85 zuwa 90 haka suke ɗauka suna ainihin wato danƙa wa jam'iyya ta raba wa 'yan jam'iyya. Wanda inda za a ce a bar zaɓen gaba ɗaya sai jam'iyya za su yi ko 'yan jam'iyya, wane kaza ne a jam'iyya, wane kaza ne a jam'iyya, na rantse da Allah babu wanda zai zo kan kujerar. Ku talakawan ku kuke zuwa ku dangwala, ko sun ce ku je ko ba ku ce ba, ko ba su ce ba. Amma a haka ake ɗaukar kayan nan ana danka gwamnoni, suna zuwa suna ƙara ɓoyewa, suna hana mutane da ƙin rabawa mutane. To muna gaya wa gwamnati a wannan fagen cewa ba wannan matakin ya kamata a ɗauka wajen sassauto da al'amuran ƙasar nan ba, domin wallahi wata ni'ima da Allah ya yi wa Najeriya, har yanzu da ake maganan nan akwai fa abinci a Najeriya nan, ba wai babu ba, akwai abinci. Matsalar kawai shine kuɗin saya ne babu, saboda abin ya yi tsadar da ba zai sayu ba. Amma tafi layin 'yan shinkafa yanzu, ka je ka ga shinkafa buhu-buhu, amma ba kuɗin saya, saboda komai ya falle. Ba abinci ne babu ba, har yanzu Allah bai hana mu wannan ni'imar ba tukunna. Har yanzu da sauran burbushinta a cikinmu cewa akwai abinci. Tafi sito sito ɗin Alhaji wane da Alhaji wane sun narke, buhunhunan suna nan. Saboda haka akwai abinci, akwai abinci, amma hanyar da talaka zai accessing da shi ya samu ya amfana ya ci shine babu. Me dalili? Saboda abin ya yi tsadar da ba zai iya mallakarsa ba. Wannan kawai ita ce gaskiyar magana. Amma tafi 'yan shinkafa, tafi Tudun Hatsi, ka je ka ga masara dala dala guda an sa tamfol an rufe ta, ana jiran mai saya, babu kuɗin saya.